Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato, kashi na 10. Ya Junaidu ya kalle ta, "Eh Umma, za ta yi rayuwar gwagwarmaya da kwaramniya irin wacce kike cewa kina jiya mata tsoro, sai dai kar ki manta kin yi rayuwar gwagwarmayar ne a ƙarƙashin shugabancin mutum mai adalci, mutumin da ya san karamci. Ba kuma sai na gaya miki ba, kin fi sanin cewar bai haɗa ki da kowa ba a zaman da kika yi da shi, balle ya fifita wani a kanki. Na sha jin cewa Umma kina yi wa 'yan mata nasiha da cewa lallai ne su zamo masu godiya bisa alherin mazajensu." Umma ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron shi. Da ya yi shiru sai ta ce mishi, "Na gode Junaidu." Su ma suka yi mata sallama suka fita suka tafi. Na ɗan bi su da kallo, sai da na ga sun ɓace sannan na matsa kusa da ita na ce mata, "Umma." Ta ɗago ta kalle ni, na ce mata, "Wai me ya kawo wannan abubuwan Umma? Kuma ga wasu maganganu da ban mamaki da na ji Yaya Junaidu yana yi a anya Umma ba kya yi mini wani ɓoye-ɓoye kuwa? Ko wani nuƙu-nuƙu?" Kan in ƙarasa sai kawai na ji ta kife ni da wani irin mari. Sai da na dungura a ƙasa. Tsoro gami da mamaki suka taru suka lulluɓe ni. Yau kawai sau biyu ummata ta mare ni, kuma ba na wasa ba, a tsawon zamana da ita kuma kafin yau hakan bai taɓa faruwa ba. Lamo na yi na kwanta a ƙasa ina sauraron abin da zai biyo baya. Ko za ta rufe ni da duka ne? Shiru, ban ji wani motsi ba, don haka na lallaɓa na ja jikina na shige cikin ɗakina. Na hau gado na kwanta na bar ta nan zaune a kan kujera. Kuka take ta yi, a zuciyata na ce, wataƙila dai dama ɗan kaɗan take jira. Yadda Umma ta kwana a zaune tana kuka, haka ni ma na kwana a kwance. Ido na biyu. Al'amuran tun daga ji da na yi Baba yana ambaton haɗa ni aure da Yaya Almu, ko da yake ban samu wanda ya amsa cewar ya taya ni jin wannan zancen ba. To amma kuma al'amura masu yawa sun biyo bayan hakan, masu tsanani da kuma ban mamaki. Gari na wayewa na yi komai da na saba a ɗakin tun daga wanka da alwala da sallah. Na yi kwalliyata ta hanyar gyara jikina da kuma feshe shi da turaren humra. Sannan na sanya doguwar rigata na yana kaina na fito don in gaida Umma. A falo inda ta kwana zaune a ƙasa. Kallon fuskarta na yi saboda kumburin idanuwanta. Ina gama gaishe ta na shuri takalmana na fita. Bata kira ni ba, wataƙila ta yi zaton za ni gaida mutanen gida ne, ko kuma wurin Baba, tunda yana nan. Ni kuma ɗakin su Yaya Almu na nufa. Za ni wurin Yaya Junaidu don na gane akwai wani abu muhimmi a tsakanina da shi. Sai da na ji ya amsa na shiga ɗakin nasu. Yana kwance a kan katifa yayin da Yaya Almu yake zaune kan kujera guda ɗaya da ke ɗakin. Na durƙusa na gaishe shi, yana amsawa cikin nutsuwa sosai. Wataƙila shi ma ya gane girmamawar da nake yi mishi ya ƙaru. Ya zuba mini ido cikin yanayin kulawa sosai kafin ya ce mini, "Me ya fito da ke yanzu a sanyin nan kuma da sassafe?" Na ce mishi, "Yaya Junaidu, wurinka na zo, don na gane akwai wani abu mai girma a tsakanina da kai. Na gane kana da wani muhimmanci mai ƙarfi a kaina, duk da ban san ta inda ya fito ba." A hankali ya ce mini, "Amma ina fa." Na ce mishi, "Eh, Yaya Junaidu, zuwa na yi in tambaye ka, ka gaya mini gaskiya. Ka ji Baba ya ambaci sunana a wurin nan jiya?" A natse ya ce mini, "Na ji ya ambaci sunanki Adawiya. Menene? So nake ka gaya mini da wa ka ji ya ce zai haɗa ni?" Cikin nutsuwa ya ce mini, "Da Mustapha ne." Na sake kallon shi na tambaye shi, "Wane ne Mustapha?" Kan Yaya Junaidu ya amsa mini sai na ji Yaya Almu ya ce mini, "Mustaphan wurin aikinku. Ko ba sunan yallaɓai ɗin ofis ɗinku ba kenan? Ai kin san na gaya miki cewar bayan kin gama aikin nan, zuwan yallaɓai ɗinku biyu ya zo wurin Baba saboda an ce mishi ba zai yiwu ya zo ya kira ki ba. Sai ya nemi izini, to shine daga baya ya turo iyayen shi." Sanin da na yi an yi waɗannan abubuwa da Yaya Almu ya faɗa duka ya sa na kiɗime.
Nan da nan na shiga ƙoƙarin tunanin sunan Yallaɓai na asali. Ina cikin haka ya saurare ni Adawiya. Na juya gare shi, na mai da hankalina wurin sauraron abin da zai gaya mini. Ya ce, ki nutsu ki zama mai hankali. Kin ji motsin wata yarinya a gidan nan tun da aka yi maganan nan? Na ce mishi a'a. Kina nufin su duk sun gamsu da abin da aka yi musu ne? Ban amsa ba, sunkuyar da kaina ƙasa kawai na yi. Ya ce to, ina tabbatar miki biyayya kawai suka yi, don haka ki tafi ke ma ki nutsu ki zauna wuri ɗaya ki ƙudurta wa ranki yi wa baba biyayyar da ta fi tasu yawa. Na ce mishi to, na miƙe zan fita, ya ce da ni, daga nan kar ki je ko ina, ki wuce wurin ummanki kawai. Zan je in gaida baba tukunna, na ce mishi. Baba yana Lagos yanzu Adawiya, sai da muka ga tashin shi a filin jirgi ni da Mustapha, sannan muka biyo hanya muka dawo. Muka yi sallar asuba a gidan nan. Ya ɗauki Umma amarya sun tafi, ya bar Umma ƙarama duk da da ita ya kamata ya koma ta ƙarasa kwanakinta da bata gama ba. Saboda bai huce ba kan laifinta da ta yi mishi. Ita ma Umma ya tafi bai yi mata sallama ba saboda ran shi ya ɓaci da abin da ta yi mishi. Ko ni da Mustapha mun ji ana buɗe gate ɗin gidan ne muka fito da sauri muka gansu za su tafi. Shi ne muka mishi rakiya, don haka ki nutsu ki shiga hankalinki. Kar ki bari shi ma ya yi fushi da ke. To yaya Junaidu, na ce da shi. A falon Umma na same ta a zaune. Kan sallayarta na durƙusa a gefenta duk da tsoron da nake ji na kar ta sake marina. Na ce mata Umma, baba ya tafi. Ta gyaɗa kai nuna alamun ta sani, hawaye suka zubo shar daga idanunta. Lokacin da na buɗe baki na ce mata, saboda ni ya yi fushi da ke? Ta ɗan saki fuska. Ta shafa Fatiha ta miƙo hannu tana share mini hawaye a hankali ta ce, ba saboda ke ba ne Adawiya, laifi na yi mishi. Na sake kallon Umma cikin nutsuwa a kuma tsorace na ce mata Umma, ta zuba mini ido tana kallo na cikin sauraro. Ni kuma ina tsoron faɗin maganar, don ina tsoron mari kar ta sake yi mini. Ban sani ba ko ta gane hakan ne sai ta miƙo mini hannunta alamar wai in ƙara matsowa jikinta. Cikin sauri na yi hakan, na kwantar da kaina a kan cinyarta ba tare da ta ce mini komai ba. Ni ma kuma ban sake yin wata magana ba. Har Baba Talatu ta shigo tana tambayar me za a shirya mata na abin karyawa. Wajen ƙarfe 10:30 ne Yaya Junaidu ya shigo ya gaida Umma. Ya kuma shaida mata cewa za su bi bayan Baba za su je su ba shi haƙuri kan fushin da ya yi. Ta ce mishi yana da kyau hakan, kai da waye? Ya ce dukkanmu, ni da Zubairu da Kabiru da Mustapha. Ta ce to ku gaishe shi. Bayan fitar shi su Yaya Kabiru duk suka shigo suka yi mata sallama. Yaya Almu ne ya shigo a ƙarshe, yana gani na a zaune ya ce, yaya haka ba za ki shirya ba? Na ce ai ban da ni. ‘Ya'ya maza ya ce, haba Rabi, kasancewar gurin baba za a je ya sa na yi kwalliyar atamfa. Farar sufa ce tana da ɗan adon furanni baƙaƙe jefi-jefi. Takalmin da na yi amfani da shi ma baƙi da fari ne. Hakanan jakar hannuna sai na yafa farin gyale na yi matuƙar yin kyau. Sai ɗaukan ido nake yi ga kuma ƙamshi na na kowane lokaci. Na yi wa Umma sallama na fito. Na hangi Yaya Almu yana fitowa daga wurin Umma ƙarama, lokacin ne na tuna yau ko gaishe ta ban je na yi ba. Na same su a waje dukkansu sun shirya. Dukkaninsu kwalliyar tazarce suka yi, babu kuma wanda bai sanya hula a cikinsu ba. Sun yi matuƙar yin kyau, amma zan iya cewa Yaya Almu daban yake.
Yaya Junaidu da Yaya Zubairu ne a gaba. Yaya Zubairu yana tuƙi, Yaya Kabiru yana santar bayan direba. Sai Yaya Almu a tsakiya, ni kuma ina gefen shi ta jikin ƙofa. Ana tafiya suna hirarsu, mafi yawancin maganarsu akan aure ne da halayyar mata na tsananin kishi da rashin haƙuri. Yaya Zubairu yana ba su labarin abin da Umma ƙarama ta yi wa baba, da yadda ita da kanta ta nemi ya ba ta saki, da kuma ya ce ya ba ta sakin ta ruɗe tana faman kuka. To wannan wani irin abu ne haka? Yaya Kabiru ya ce, eh, ai su haka suke, suna son abu suke nuna wai ba sa son shi, a dole su ga masu jan aji. Suka ɗan yi dariya cikin jinjina lamarin. Shi kam Yaya Junaidu tsaki ya yi ya ce, ni fa ko ɗokin auren nan ba na yi.
Saboda na san wani nauyi ne kawai zai hau kan mutum. Kuma ko daga kallon irin yadda al'amura suke tafiya ma, ai ka san su Baba haƙuri kawai suke yi. Yaya Almu ya karkato ya sunkuyar da bakin shi ta wurin kunne na ya ce, "Ki ji mun Junaidu wai baya ɗokin aure, saboda sai an yi haƙuri da mace ake iya zama da ita. Shi kenan yake jin haka, ni kam ɗoki nake yi, ina zumuɗi cikin raina a kowane lokaci kuma kallon agogo nake yi ina ganin tafiyar lokaci. Ina ƙirga sauran awoyin da suka rage a kawo min Uwale. Kin san irin son da nake yi mata kuwa?" Na girgiza kai nuna alamar ban sani ba, ya ce, To, ko yau ɗin nan sai da na ganta wajen su huɗu, amma har yanzu ban gaji da ganin nata ba. Ji nake tamkar a mu mu biyu kawai a ɗaki mu yi ta maganar mu mai daɗi. In kuma na ji ina ra'ayi ɗan shafe ta in ji daɗi. Na ce, "To ai, kai da zaman ka yi a gidansu kawai, baka yi wannan tafiyar ba." Ya yi maza ya ce, "Eh kuwa, to sai dai kuma na riga na fito. Amma dai bari kawai ba zan yarda a kwana ba, yau ɗin nan zan dawo don in je in ganta da daddare." Ya ɗago ido ya kalli Yaya Zubairu da ke ta faman tuƙi ya ce mishi, "Kai Zubairu, wannan irin tafiyar da kake yi fa, sauri nake yi, ba kwana zan yi ba, zan dawo in tafi taɗi." Yaya Zubairu ya ce, "To mu sauke ka mana, ka bi ta nan." Ya nuna mishi hanyar daji, wai yayi yanke. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, suka ci gaba da zancensu. Shi ma ya juyo wurina hannun shi ya miƙo yana taɓa maƙalallen ɗan kunnen kunne na na asalin azurfa. Ya ce, "Rabi kenan, ke kam kin iya kwalliya. Har ɗan kunnen nan ma fari da ratsin baƙi ga abin wuyan shi ma." Ya miƙa hannu zai ciro abin wuyan daga cikin gyalena wai ya ƙara gani. Karo na farko da na ji bana son hakan, na yi maza na hana shi. Cikin hanzari ya ɗaga hannun nashi daga jikina yana cewa, Gwara in yi maza in koyi daina taɓa jikinki, kar wata rana uwa ta ganni, don na san kishi za ta yi daga ganinta. To, wannan fa na gamu da daidai da ni, kishi kishi, yaya kenan? Ya zuba mini ido yana kallo na cikin sauraro, ban tanka mishi ba. Ke kin san kishin uwa kuwa? Ya sake tambaya ta. Ni ma na sake yin kamar ba da ni yake maganar ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ko da yake dai babu komai tunda ina son ta, kin san shi namiji kan matar da yake so kamar bawa yake." A zuciyata na ce, kai ne dai hakan. Ai ni babu abin da uwa za ta yi mini in ce ba na ɗokin aurenta, ko in rinƙa maganganu irin na Junaidu. Ji shi, ji abin da yake faɗi. Lokacin ne na jiyo hirar Yaya Junaidu da yake yi na wani abokin shi da wai saboda halayyar matar shi, shi ɗin ya daina zuwa gidansu. Yaya Almu ya kalle ni ya ce, "Ni dan irin su Junaidu sun daina zuwa gidana ni da Uwale ina ruwana? Banda kawai mu rufe ƙofa mu yi ta sha'aninmu." Na kalle shi kawai a cikin zuciyata na ce, ai kai kam sai addu'a don ka riga ka tafi. Jirgin 12:30 muka hau, don haka a gida muka yi sallar azahar. Bayan mun idar ne muka samu Baba a falo shi da Umma Amarya. Ta sha kwalliya, riga da siket wai Umma ta sanya tamkar wata 'yar yarinya. Baba yana cin abincin da Umma Amarya ta gama shirya mishi a gaban shi. Ya kalle mu ya ce, "Wannan wane irin zuwa kuka yi babu sanarwa, babu komai, ko kuma kun zo ne don ku cinye mini abin daɗin da amaryata ta shirya mini?" Gaba ɗaya aka ɗan yi murmushi sai Yaya Junaidu ya ce mishi, "Baba mun zo ne don mu baka haƙuri kan laifin." Kan ya ƙarasa Baba ya katse shi. Kar wanda ya ce zai yi mini wata magana ko ya ce zai bani haƙuri. Ba zan saurare shi ba tunda dai ita uwar taku ta ga abin da ya dace ta rinƙa yi mini kenan. Mu je zubawa ni da ita. Gaba ɗaya aka sake shiga wata nutsuwar. Ni kam kuka na kama yi. Yaya Zubairu ya ƙara rage murya ya ce, "Baba, Umma kuwa mai gudun ɓacin ranka ce, ko wani ta hango zai ɓata maka hankalinta tashi yake yi." Ya ce, "Eh, amma kuma ta fi kowa mini abu cikin gadara. Ina abin da ya shigar da ita cikin magana ta ni da matata? Ita ta auro mini ita? Ko ba kwanan nan ne ta yi mini irin wannan abin ba na ce mata kar ta sake yi mini shi, shine yanzu ma ta sake, saboda ta raina ni. To hana ta tafiyar da kuka yi, ni zan bar mata gidan na shekara guda. Ko ɗaurin auren ku ba za ni ba. Siyayen tudu sa ɗaura." Kukan da nake yi ya tsananta sosai, na ce, "Baba, ka yi haƙuri." Ya kalle ni cikin ɓacin rai ya ce, Haba uwata, a ce har yanzu ni ban wuce ummanku ta ɗauko hijabinta ta ce za ta bar mini gida ba saboda wani abun ɓacin ran da na mata? Na ce, ka yi haƙuri baba, ta san ta yi maka laifi, ta ce mini ta yi maka laifi. Ya zuba mini ido ya ce, ta gaya miki? Na yi maza na ce mishi, eh baba, ta ce mini ta yi maka laifi, na kuma san bata ji daɗin abin da ta yi ba. Ya ce, a'a, ta ji daɗin hakan da ta yi uwata, tana sane da abin da take yi. In ban da haka, ai kwanan nan ne na ce mata kar ta sake yin hakan, ta ce ba za ta sake ba. Yaya Almu ya ɗan gyara zama ya ce, Baba, ba fa kwanan nan ba ne, tun Rabi tana shekara 4 ne abin ya faru. Baba ya ce, aha, to yaushe ne? Yaushe ne aka haifi uwata, ba kwanan nan ba ne aka haife ta? A nan gidan ne fa aka yi rainonta. Aure na kuwa da ita uwar taku, ai bana shekaru 40 ne daidai. Amma saboda rikicin auren da ba a ɗaura ba, ta fito za ta tafi ana ba ta haƙuri. Babu abin da ya fi komai ƙona mini zuciya irin wuce ni da ta yi ina tsaye. Ai na fito ne don ta ganni ta koma. Amma ta wuce bata fasa ba, wato bari ta nuna mini ni ɗin me. Yaya Kabiru ya ce, ka yi haƙuri baba, Umma ba za ta faɗi haka ba, ta dai yi maka ba daidai ba, in mun je gida kuma za mu gaya mata duk da ta sani, ta san ta yi maka laifi kuma na san ta fi mu rashin jin daɗi. Baba ya ɗan yi shiru na jimawa kaɗan ya ce, abin da take gadara da shi kenan, ta san komai ta yi ba za ku bar ni in yi mata abin da ya dace da ita ba. Ai ya dace ta shekara ba ta ganni ba. In Maryam ta gama kwanakinta, ita Hajiya ƙarama ta zo, ita kuwa ta yi zamanta a nan. Yaya Junaidu ya sake gyara zama cikin nutsuwa ya kalle shi ya ce mishi, Baba, ka taɓa ce mana ba a biye wa mata. Baba ya yi murmushi ya ce, gaskiya ne Junaidu, ba a biye musu, ku yi ta haƙuri da su, don kuwa su ɗin manyansu da yaransu duk halayensu ɗaya ne. Yanzu ka duba ka gani irin gudun ɓacin ran yarinyar nan da nake yi, amma ko a jikinta, ita in ta yi nishaɗi sai ta ɓata mini. Jikina ya yi sanyi, na yi zaton ko da ni baba yake maganar. Na yi maza na kalle shi na ce, ni baba? Ya ce, uwarki dai, ke kan me za ki yi mini ki ɓata mini uwata? Na ɗan sake kallon shi na ce, Baba, yanzu ka ce auren ku shekaru 40, kuma kana ce mata yarinya. Ya ce, yarinya ce uwata, na fi ganin ƙuruciyarta a kan kowa, don kuwa an ɗaura mana aure ne tun tana shekaru 7. Wani irin aure da mutunci da amana ya bani. Amma wai kullum aka ɗan yi wani abu sai ta zaro gyale, wai ita za ta bar ni a ce bata ci mutunci na ba? Na ce gaskiya baba bata kyauta ba, ka yi haƙuri. Ya ce to yaya zan yi? Ya wuce. Muka shiga hira sosai. Baba ya ce za ku tafi ne ko kuwa kwana za ku yi? Na yi maza na ce ni dai kwana zan yi baba. Yaya Zubairu ya ce mu za mu koma don mun fito dukkanmu ba mu bar kowa ba a gidan. Baba ya maza ya kalle shi ya ce abin da nake yawan tunawa kenan, dukkanku za ku bar gidan, ko da yake dai ga wasu samarin nan su Hamza, amma me kuka gani? Yaya Kabiru ya ce za su iya yin komai baba, shi Hamza da Musa masu tsayawa ne kan al'amura, za su daidaita komai. Ana wannan maganar Yaya Almu ya yi mini magana a hankali. Kin dai san wannan zuwan naki rakiya kika yi mini, don haka ba wani kwanan da za ki yi, tafiya za mu yi. Don ni ba zan kwana ba, zan je gida in je taɗi, zan kuma gaya wa baba. Na yi maza na ce, a'a, ina ruwana? Baba ya kalle ni ya ce, menene uwata? Na ce, baba, yaya Almu ne wai ba zai bar ni na kwana ba. Ya ce, a'a, a kan me? Shi ma ya kwana mana in yana so. Menene na sai ya sa kin tafi? Ai ni ma ina son kwanan naki sai mu yi hira ko? Na ce, eh baba. Jin da na yi baba ya ce yana son kwanan ya sa na yi niyyar yi mishi girki don ya ƙara jin daɗi. Ana idar da sallar la'asar na shiga kicin. Na samu Umma amarya a ciki na shiga taya ta aikin da take shirin yi. Muna ‘yar hira sai ga yaya Almu ya iso ƙofar kicin ɗin. Rabi, zo mana. Ban kalle shi ba na ce, girki zan yi wa baba. Umma tana jin haka ta fice daga ciki. Shi kuma ya shigo. Ke yarinyar nan, kina so ki raina ni fa. Kwanan nan in na kira ki, sai ki ce min ba za ki zo ba. Na ce a'a, to menene? In na fai da kake murnar za ka samu matar da za ta raba ka da ‘yan uwanka duka? Ai har da haka zai ƙara sawa in kwana don in gaya wa baba komai da komai. In yana da abin yi tun da wuri ya yi.
Yaya Almu ya zuba min ido ya ce, "Ke ki ce za ki zauna ne don ki ƙulla min sharri. Yaushe na gaya miki haka? Ita uwa ma wannan salihar yarinyar yaushe za ta ce za ta raba ni da ku?" Na ce, "Ai ba ita ce mai raba kan ba. Ra'ayinka ne hakan, kana samun mata za ka rabu da 'yan uwa."
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.